Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yi kuskuren turawa wani fitaccen ɗan jaridar Amurka bayanan sirri na soji kan harin Amurka ga mayaƙan Huti a Yemen. Babbar jam'iyyar adawa a Turkiyya ta sanar da dakatar da zanga-zangar neman a saki ɗan takararta na zaɓen shugaban ƙasa. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bayyana matsayarta kan batun sulhu da 'yan bindiga. Wasu masu haƙar kabari da gyaran makabarta a Najeriya sun koka kan rashin samun albashin kirki duk da girman aikin gina wa al'umma makwanci. To muna ɗauke da rahoto kan wannan batu, amma da farko zan fara karanto labaran duniya. Shigar da wani fitaccen ɗan jarida bisa kuskure a wani dandalin kafar sadarwa da ake tattauna bayanan sirrin soja Amurka ya ja hankali a ƙasar. Jeffrey Goldberg, babban editan mujallar The Atlantic, ya ga bayanai na har-haren da Amurka ke shirin kaiwa mayaƙan Huti a Yemen.
The Senate Minority Leader Chuck Schumer said it was clear many in the Trump administration.
Ina ga sai a yi muna kuskuren wannan. Wakilin BBC ya ce shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer, wanda ya buƙaci a gudanar da bincike, ya ce hakan ya ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Trump bata shirya ba. Sai dai kakakin Majalisar Wakilai na Republican Mike Johnson ya ce bayanan da aka fitar sun nuna cewa manyan jami'ai na yin aikinsu yadda ya kamata. Amma ya ce gwamnati za ta tabbatar da cewa ba a sake samun irin wannan matsala ba. Bayan shafe kwanaki 6 ana zanga-zanga Santambul, babban birnin wato babbar jam'iyyar hamayya ta Turkiyya CHP ta ce za a kawo ƙarshen gangamin a yau Talata ba tare da bayyana mataki na gaba ba. Matakin na bazata na zuwa ne bayan 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar neman a saki magajin Santambul Ekrem Imamoglu, ɗan takarar hamayya a zaɓen 2028. An kama shi makon jiya tare da tuhumarsa da laifin rashawa. Shugaba Erdogan ya ce zanga-zangar ta rikide ta koma ta rikici. Masu kare haƙƙin ɗan adam a Isra'ila sun ce wasu Yahuda sun kai wa ɗaya daga cikin daraktan shirin da ya lashe kyautar Oscar mai taken No Other Land hari a wani ƙauye da ke gaɓar yamma da kogin Jordan. Wani Bayahude ba Amurke wanda lamarin ya faru a idonsa ya ce sojojin Isra'ila sun tsare Hamdan Balal. Masu fafutukar sun ce Yahudawan sun kai masa hari rufe da fuska.
This is something that is a regular occurrence in the occupied West Bank.
Wakilin BBC ya ce wannan ba sabon abu bane a gaɓar yamma da kogin Jordan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kama Mr. Balal ne saboda zarginsa da jifar sojojin Isra'ila da duwatsu a yanda suke ƙoƙarin kwantar da wata hatsaniya tsakanin 'yan Isra'ila da Falasɗina. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7 ta afka wani tsibirin New Zealand. Sama da mutum 4,500 suka ji girgizar ƙasar, sai dai babu wani rahoto na ta'adin da ta yi. Tun da farko hukumomi sun yi gargaɗi ga mutane su ƙauracewa wuraren shaƙatawa na bakin teku a kudancin ƙasar. Mutane a yankin sun ce abubuwa da dama sun ta faɗuwa yayin da gine-gine suka yi girgiza. Hukumar gwamnatin Birtaniya da ke da alhakin tsaron lafiyar al'umma ta wallafa wani sabon jerin sunayen cututtuka guda 24 da ka iya haifar da babbar barazana ga lafiyar al'umma nan gaba. Wasu daga cikinsu ƙwayan cuta ne da ke iya zama annoba a duniya, kamar cutar corona, yayin da kuma wasu cututtuka ne da ba su da magani. Manufar ita ce don zaburar da masana kimiyya da masu zuba jari don yin sabbin gwaje-gwaje da samar da rigakafi da magunguna a matsayin shirin tunkarar barazanar.
Avian or bird flu features on the list.
Wakilin BBC ta ce cutar murar tsuntsaye na cikin jerin cututtukan da kuma kyanda da ka iya bazuwa kuma ke da wuyar sha'ani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tumadalla, an sanya wani fitaccen ɗan jaridar Amurka a cikin wani dandalin manhajar WhatsApp a bisa kuskure inda aka riƙa tura bayanan sirri na dakarun soji. Babban editan mujallar The Atlantic Jeffrey Goldberg Ya ce bayan sanya shi cikin dandalin ya ga bayanan da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya tura a ciki game da yadda ƙasar za ta kai hari kan mayaƙan Houthi na Yemen. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wannan batu dai ya janyo martani da sharhi daga ɓangarori daban-daban, ciki har da fadar White House. Shugaba Trump ya ce baya da masaniya a kai, amma ko kaɗan baya da shakku game da tawagarsa ta tsaron ƙasa. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya bayyana ɗan jaridar a matsayin mayaudari kuma wanda ya aikata ba daidai ba. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya bayyana matakin da za a ɗauka.
The administration is addressing what happened. Apparently, an inadvertent phone number made it onto that thread.
Ya ce gwamnati tana shawo kan lamarin, ko shakka babu. Wata lambar waya da ba a yi niyyar sanyawa a cikin dandalin ba ta samu shiga. Za a gudanar da bincike da kuma tabbatar da cewa ba a sake samun irin haka ba. Amma tattaunawar da aka yi cikin sirri wadda ta fito fili, ko tantama babu, jami'an gwamnati ne ƙwararru suka aiwatar da ayyukansu cikin ƙwarewa kuma an yi nasara a aikin. Muna murna cewa an yi nasarar zartar da abin da aka tattauna ba tare da wani ya kawo tangarɗa ba. A zahiri ina zaton gwamnati ta yarda cewa an tafka kuskure kuma za su tashi tsaye domin ganin hakan ba ta sake faruwa ba. Babu wani abu da za mu iya ƙara cewa a kai.
Tighten up and make sure it doesn't happen again.
Tuni dai fadar White House ta amsa cewa an tafka kuskuren tura bayanan tsaro na sirri ga ɗan jaridar. Wannan batu dai ya bayar da mamaki, kuma masu nazari na ganin cewa zai iya disashe nasarar da Amurkan ta ce tana samu a harin da ta kai Yemen da kuma janyo muhawara akan ingancin tsarin ɓoye bayanan sirri a tsakanin jami'an gwamnati.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya, jam'iyyun adawa a ƙasar sun ce suna ci gaba da nazari da hangen jam'iyyar da ta dace ta gwabza da jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen 2027. A kwanakin baya wasu shugabannin adawa ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP suka bayyana yunkurin kafa wata haɗaka wato mai ƙarfi da za ta kawo ƙarshen mulkin na APC. Saliu Muhammad Lukman jigo ne a siyasar Najeriya kuma ya shaida ma Zubairu Ahmad irin ƙoƙarin da suke yi a ɓangaren su na adawa.
Duk abin da ya kamata a yi a samun mu jama'a mafita shine aka sa a gaba yanzu. Ba abu ne mai sauƙi ba, amma ana cin nasara. Kowa ya fahimta, manya-manyan duka an fahimta cewa babban abu shine yadda aka gurguntar da jam'iyyun siyasa. Ana ƙoƙari a ga yadda za a samu jam'iyyan da duk za a yi amfani da ita a gyara ta, a gina ta, sannan a san yadda za a yi amfani da ita a yi takarar 2027.
Akwai jam'iyyun hamayya a Najeriya, kamar kuna ƙoƙarin samar da wata tattaunawa ce don ganin an dunkule a ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyun, ko kuma akwai yiwuwar fitowa da wata sabuwar jam'iyya?
Babban abu da yake ba mu tsoro shine yanda aka shiga aka dagula wayannan jam'iyyun da ka faɗa. Da ita PDP da Labour Party da NNPP ɗin duk suna da rikici. A yanzu haka in ba a ɗauki mataki ba, ana iya kaiwa lokacin zaɓe ba za su iya tsayar da 'yan takara ba. Amma mu muna masu fatan alheri. In sun ci nasara, alhamdulillahi, muna iya zama da su mu ga in zai yiwu a yi amfani da ɗaya daga cikin wayannan. In kuma ba zai yiwu ba, dama mun yi nisa kamar yadda na faɗa da wasu sauran jam'iyyu da muke magana da su. Nan da ɗan lokaci kaɗan aka samu yarjejeniya, za mu fito mu gaya ma jama'a ga inda aka fuskanta.
Wasu za su ce tun da akwai jam'iyyun na hamayya, me zai hana kumarawa jam'iyya ɗaya a maimakon ci gaba da fitowa da wata jam'iyya?
Ba abu ne da muke da za mu ce muna da control a kai ba, babu, ba mu da control a kai. Inda muna da control a kai da ba a fito da wata sabuwar jam'iyya ba. Inda ma muna da control a kai, watakila da APC da muka gina watakila da bata lalace yadda ta lalace ba. Abu ne wanda jama'a dole su fahimta, kuskure an riga an yi. Matsala ne in aka tsaya a kan a guri ɗaya a ce saboda Akwai wannan jam'iyyar, a zauna a kanta, ko za ta biya mutane buƙata ko ba za ta biya mutane buƙata ba, a ci gaba da magana a kanta.
To kamar waɗanne ƙalubale ne ko matsaloli kuka lura cewa suna tunkarar waɗannan manyan jam'iyyun hamayya?
Na
Yanzu da zan maka misali da PDP. Akwai waɗanda sun zauna sai su kuma ba su da hurumi, ana iya kaiwa INEC ta ce a'a, ba ta san ma da jam'iyyan ba. Da mu bari sai an kai lokacin da za a jima al'umma ciwo, a ce ba a da daman a fidda 'yan takara a wasu jam'iyyu sai a APC. Kaga an aka ce za a yi haka, ai ba takara kenan.
Kwanan nan an jiyo tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na cewa kamar ƙofar tattaunawa don samar da jam'iyya ɗaya kwakwara a tunkari zaɓen shekarar 2027 buɗe take. Ya kuka ɗauki waɗannan kalaman?
Tambaya ne aka yi mashi Alhaji Atiku Abubakar, ya ce eh, haka ne. Ba wani dogon bayani da ya yi. Shi yasa muka fito muka nuna cewa eh, ana wannan magana, amma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a tsaye da magana kuma za a gaya ma jama'a inda aka tsaya.
Salihu Muhammad Lukman kenan, wani ɗan siyasa a Najeriya. To hanzu dai muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani shiri na ba da horo ga wasu jami'ai na musamman 800 da za su taimaka wajen shawo kan manyan matsalolin tsaron da ƙasar ke fama da su. An gayyato jami'an rundunonin ƙasashe da dama da suka ƙware wajen yaƙi da irin matsalolin tsaron da Najeriya ke fuskanta don ba da horo ga jami'an waɗanda aikinsu zai kasance na musamman. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya halarci ƙaddamar da ba da horon da aka yi jiya Litinin a jihar Kaduna, ya kuma yi ƙarin bayani kan haka.
Aikinsu irin aiki ne na faɗa wanda yake ba wanda aka saba ba. A koya musu yadda za su yi faɗa, yadda za su kwato mutane in an sace, yadda za su yi duk abin da za su yi su tabbatar sun tsare gari, sun tsare kuma mutuncin mutane. Wayannan elite forces ɗin za su yi training sosai da sosai, kuma za a ba su cikakken kayan aiki da za su shiga ayyuka wanda ba ya ɗagu, darajarsa ta ɗagu a kan yadda ake yaƙi na da, saboda wayanda aka kawo su koyar da su sun fito da wajen ƙasashen waje da suka san irin wannan yaƙin, sun kai ƙasashe bakwai, wanda kuma muna da yaƙinin cewa in sun gama za su yi aiki sosai wanda yake na kundin bala da sauransu. Bayan sun gama wannan 800 sun za mu sake wani 800 har sai mun yi 2,400 a wannan zangon. Wannan duk niyya ce ta ɗan abin da sojojinmu ya rage musu na aiki, a samun musu kayan aiki da kuma koyarwar da za su yi aikin su ƙarasa. Kamar yadda ka sani, muna namu aikin, su ma 'yan ta'addar suna fito da ƙofofi. To wannan training ɗin zai ba da yadda za a yi maganin wannan ƙofofin da suke fito da su na cutar da mutane, yadda duka za a toshe.
To ministan tsaron na Najeriya ya kuma yi ƙarin bayani game da batun sulhu da 'yan bindigar da ke da sha'awar ajiye makamansu.
Duk wanda ya zo ya ce ya gaji yana so ya ajiye, ai ba wanda yake so a ce talakansa, shugaban da yake so a ce talakansa ya shiga wani hali na kashe-kashen mutane ko ya shiga wani hali na ɓanna. Kowane shugaba yana so kowa ya gyaru, kowa ya daidaita, kowa ya zama mutum, inda an tabbatar zai zama mutum. So duk wanda ya zo ya ce ya ajiye bindiga, ya fasa, ya daina, sai a karɓa a sulhunta. Amma a bi su ana roƙonsu su zo a daidaita shine ba za a yi ba.
Ministan tsaron Najeriya kenan Muhammad Badaru Abubakar. Ta yanzu haka a Najeriya ƙarfe 7 ne saura 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC, kuma muna neman afuwar masu saurare kan tangarɗar na'ura da muka samu a farkon soma wannan shirin. To tun a farko kun ji babbar jam'iyyar adawa a Turkiya ta sanar da dakatar da zanga-zangar neman a saki ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa. To madalla, makabartu da masu haƙa kabari musamman wato muhimmin ɓangarori ne na rayuwar al'umma da ke buƙatar ɗauki a koda yaushe, ko duk da cewa ba kasafai ake mayar da hankali kansu ba.
Jajirtattun mutane ne dai kan sadaukar da rayuwarsu ta duniya su tare a makabarta suna gina wa jama'a makwanci da kula da su kullum ba tare da wani albashin kirki ba. Don ganin irin ƙoƙarin masu haƙa kabari a tsakanin al'umma, Muktar Adamu Bawa ya leƙa makabartar Tudun Wada da ke cikin Kano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Nan Malam Isa Garba Tudun Wada ne. Wani mai aikin haƙa kabari a bakin aikin da ya shafe mafi yawan shekarun rayuwarsa yana yi a wannan makabarta.
Yawanci ina fitowa da asuba, kuma idan aka ce an yi sallar asuba to ba.